Adalci ake so a tsakanin mata. Kada a ba da kafar da wata za ta dinga jin cewa ita ba an ƙware ta ko ba a yi mata daidai ba. Shi sa shi sha'anin adalci dama a zahiri mafi yawa a nan yake bayyana. Abin da yake zuci wannan tsakanin mutum ne da Ubangiji ko kuma yanayin mu'amalarsa da wannan mata. Haka inda ya shiga ɗakin wannan ya kamata ya wannan. Manzo Allah haka yake, ya tabbata a sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya shigo gida da yamma to yakan leƙa ɗakunan matansa su gaggaisa, amma min gairi masisi. Baya zuwa ya ko ya taɓa wata ko ya shafi wata ko a duk zai tsaya an wuni lafiya, an wuni lafiya, ba matsala, ba matsala, sai ya matsa ɗakin waccan ma su gaisa, sai ya matsa ɗakin waccan, haka ya kewaye har sai ya je ɗakin kuma wacce take kwananta ne, shikenan sai ya shiga gurinta. To haka ya kamata a zama ana daidaitawa a abubuwa na zahiri. Abin da yake zuci kuma wannan Allah ne ya sani. Shi sa manzo Allah idan ya adalci tsakanin matansa sai ce to wannan shine ainihin abin da yake zan iya, wannan shine rabona wanda zan iya. Amma kuma Allah yana roƙon Ubangiji subhanahu wataala kada ya kama shi cikin abin da Allah ne ya mallaka shi bai mallaka ba, shine zuciya. Cewa wace ce kuma wata mai wani matsayi na daban a zuciyarsa, to wannan Allah ne yake mallakar zuciya. Kamar da mutum yana da mata da yawa, ba lallai a zuciyarsa duk su zama ɗaya ba, amma a mu'amalarsa ya kamata su zama ɗaya. Inda iya wannan ya wannan. Don haka ya kamata shi inda yake tsaya leƙa gurin waccan su gaisa yayin da yake kwanan waccan ne, to wannan kuma ita ma ya kamata ya tsaya su gaisa. Tana da wata matsala ta ba laifi ta gaya masa, in tana da wani tambaya ta yi masa, ko shi yana da wani abu da yake so ta miƙo masa, ya ce ta miƙo masa, in ya so sai ya tafi kuma ɗakin wacce zai kwana a gurinta.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.